أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara ta dukkanin ɗaukacin 'yan uwa a bisa murna da farin ciki a bisa zagayowar wannan wata, wata mai albarka, mai girma da falala, watan da yake da cike da falaloli, wato watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mu a cikin bayinsa da yake ‘yantawa, yake wa gafara da rahama a cikin wannan wata mai albarka. A cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyon za mu amsa wata tambaya ne da da yawa 'yan uwa suke yawan yin wannan tambaya, musamman a duk lokacin da watan Ramadan ya gabato a lokaci irin wannan, musamman ma a rana wacce take kusan ita ce rana ta ƙarshe a watan Ramadan, wanda ake kira yawmu shak, wato ranar da ake shakka, wato ranar da mutum ake shakka wata yake kaiwa 29 ko kuma 30. Kamar yadda muka sani, watan musulunci ko dai 29 ne ko kuma 30, ya cika 30. To a cikin irin wannan rana, kamar yadda kowa ya sani, ana yawan yin saɓani ta fuskar ganin wata. To a inda yake zamantowa ana shiga shakka, rana ana kiransa yawmu shak saboda rana ana 29 ko kuma 30, watan nan zai 29, wato watan Sha'aban, ko ba zai ko zai cika 30 ne. To wannan ranar da ake shakka shin cewa wannan ranar watan Ramadan ne ko kuma ba Sha'aban ne, ita ake kira yawmu shak. Abin tambaya a nan shine, da yawa suna yin tambaya, menene hukuncin yin azumi a wannan ranar da ake shakka shin wannan ranar Sha'aban ce ko kuma a ƙarshen Sha'aban ne ko kuma 1 ga watan Ramadan ne? Me hukuncin yin azumi a wannan rana? A kafin amsa wannan tambayar da ake yawan yi, abu ɗaya nake so in ishara a kai shine cewa ainihin ita wannan yawmu shak, wannan ranar da ake kokwanto cewa Ramadan ne ko Sha'aban ne, ƙarshen Sha'aban ne ko farkon Ramadan ne, a na farko hukuncin yin azumi ba wajibi ba ne ga mutum ya yi azumi wannan rana. Bai wajaba akan mutum ya azumci wannan ranar ta kokwanto ba, yawmu shak, ba wajibi ba ne akan mukallafi ya yi azumin wannan ranar. Na'am, idan mutum ya ce zan yi azumi, to me hukuncin azumi na a wannan ranar in na yi? Ita ce wannan tambayar da ake yawan yi. Me hukuncin azumi idan ya yi azumi a wannan ranar ta yawmu shak? Azumi, ko in ce niyyar azumi a wannan rana, ko shi kanshi azumin, yana da hukunci guda huɗu ne, yana da halaye kusan guda uku ko huɗu. Hali na farko da mutum shine mutum zai yi niyya ya ce wannan ranar ta ainihin yawmu shak zan yi azumi a cikinta da niyyar cewa wannan azumin watan Ramadan ne. A nan malamai suka ce in mutum ya yi azumi a wannan rana, azuminsa ya ɓaci, azuminsa bai inganta ba. Ya yi niyya a yau shak ya ce ya yi niyyar yin azumin watan Ramadan, azuminsa bai inganta ba. Ko da kwa daga baya ya bayyana cewa wannan rana 1 ga watan Ramadan ne, azuminsa bai inganta ba. Wannan shine ainihin hali na farko, mutum ya niyyaci yin azumin watan Ramadan fi'ilan, ya ce na yi niyyar yin azumin watan Ramadan, ya azumci wannan rana ta yau shak da ake kokwanto, a nan azuminsa bai inganta ba. Hali na biyu kuwa shine mutum ya ce ya yi niyya yin azumi, amma azumi ya zamanto azumi ne ba da niyyar watan azumin watan Ramadan ba, da niyya ne da mustahabbi ko kuma na niyya na ramuwa ko na nazar da wani azumin da ba watan azumin watan Ramadan ba ya niyya. To a nan in yayi wannan azumin, to azuminsa wannan yayi. In ya zamanto daga baya ya bayyana cewa ainihin koda da rana ne ya bayyana cewa wannan ranar da ake watan Ramadan ne, 1 ga watan Ramadan ne, to zai jaddada niyyarsa ne ya ci gaba da azuminsa, azuminsa ya yi. Kai koda bayan shan ruwa ne daga baya ya bayyana cewa 1 ga watan Ramadan ne ya bayyana masa, to shi ma azuminsa ya yi. Wannan shine hali na biyu. Sannan akwai hali na uku, shine mutum ya ce ainihin ya yi niyya a wannan rana ta yau shak, ranar da ake kokonto, ya yi niyya, amma ya zamanto niyya ce mutlaka, ya yi ta sakakkiya, ta yadda zai ce misali ya yi niyya amma ba tare da ya ayyana cewa ga azumin da zai ba, kawai ya yi niyya zai yi azumi ne mutlaƙan. To a nan gurin in yi azumi, shi ma azuminsa ainihin ya yi, in ko da daga baya ya bayyana cewa wannan azumin watan Ramadan ne, to ya azuminsa ya yi. Sannan akwai wani halin shi kuma na huɗu.
Wannan shi kuma shine ya ce ya yi niyya, zai yi niyya yin azumin wannan rana ta yau shak, ranar da ake shakkan nan, ya ce na yi niyyar yin azumin wannan. In ya bayyana cewa ya taraddudi, ma'ana ya ce in wannan azumin da zan yi, zai yi shi ne da niyyar azumin ko Ramadan ko kuma Sha'aban, bai ayyana ba ko Ramadan ko Sha'aban, bai bayyana ɗaya daga cikinsu ba, ya ce ya yi niyyar yin azumin ko Ramadan ko Sha'aban. To a nan gurin shi ma an samu saɓani, shi kuma a wannan sura, a wannan hali an samu saɓani. Mafi yawancin malaman ma'anan suka ce azumin sa bai ba, ba zai yiwu ba. Na'am, akwai wanda daga cikin malamai suka ce zai yi wannan, shi ma azumin sa in ya bayyana Ramadan ne to azumin sa yayi, kamar misali Ayatollah Sayyid Sistani a wajensa wannan sura ta yi, amma mafi yawancin malamai a wajensu wannan azumin bai ba. Wannan shine a taƙaice hukuncin yin azumin yau shak, shine muka ba da ainihin waɗannan halaye guda huɗu. Amma asali wajibi ne akan sai wannan azumi? Ba wajibi ba ne. Wannan shine bayanin matsalar da muke so mu yi. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.